Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana. Sharrinta kuma Ubangiji Allah ya tsare mu ya kare mu, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Gwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Matar Mamman, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz, wato Mai Ƙosai, ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Tun daga wannan ranar Ramlat take ta ɗari-ɗari da Mamman, don kuwa dukan da yi mata ta ji jiki, zancen makaranta kam aka jingine shi gefe. Dawowa labari duk abin da Saudat ɗin ke yi fuskarta a haɗe take yinsa, tana mai ayyana rashin kirkin da za ta yi wa Ramlat in ta ƙarasa asibiti. Sai da ta ɗau kusan awa ɗaya tana abu ɗaya, ba kuma wai don ba ta jin son yin saurin ba ne, a'a, don kawai ta baƙanta wa Ramlat ne. Sanda ta fito ta yi wa Baba sallama akan za ta je asibiti kai abinci. Nan ya ba da sallahun shi ma akan in ta je ta gaida masa da mai jiki. Ko da ta isa ba ta sha wahalar sanin sashen da suke ba. Tana shiga ta tarar da Ramlat jingine da jikin bangon ɗakin, ƙafar nan saƙale. Ajiye kwandon kayan abincin ta yi tare da furta, "Mai jiki sannu, ya ƙafar?" Ta ƙarasa cike da wani irin murmushi mai wuyar fassaruwa. Ramlat ko kallonta ba ta yi ba, ta sanya hannu ta soma janyo kwandon kusa da ita tare da buɗe ɗaya daga cikin flas ɗin ciki. Washe baki ta yi ganin abin da ba shi ta yi zato ciki ba. Da sauri ta sanya cokali ta soma ci. Loma ɗaya ta yi ta soma tari tare da riƙe kanta. Ganin hakan ya sanya Ammi bubbuga mata bayanta tare da faɗin, "Luf luf luf." Wani ƙayataccen murmushi Saudat ta saki tana mai kannewa Ramlat ido ɗaya. Cikin marairaice fuska Ramlat ta ce, "Wallahi Ammi, kashe ni take son yi shi ya sa." Ammi ta waro ido waje kafin ta ce, "Kisa kuma Ramlat? A kan me to?" Ramlat ta ɗan muskuta kaɗan kana ta ce. Ramlat ta soma furta, "Ammi, lokacin da nake ƙware ina ɗago ido na ga tana yi mini gwalo, sannan tana ƙyasta yatsu biyu tare da sanya yatsanta ɗaya kan wuya alamar yanka ni za ta yi." Saudat kam zaro idanuwa ta yi tana mai mamakin irin sharrin Ramlat. Yanzu tana tsaye amma har ta shirya wannan zance. Ammi ta dubi Saudat kana ta ce, "Da gaske an yi haka ko kuwa?" "Ammi, wallahi ni sam ban sani ba. Yanzu dai ni ma nake ji a bakinta," Saudat ta ce. "Ba na son shashanci na gaya miki, ki riƙa kama kanki ki ja girmanki," Ammi ta ce. "To Ammi," Saudat ta faɗa tana mai ɗan risinawa. A hankali Ramlat ta ci gaba da kai lomarta baki. Fakar inda Ammi ta yi ta yi wa Saudat gwalo. Ƙwafa Saudat ta yi kafin a hankali ta furta, "Da ni kike zance?" Tsawon mintuna 10 ba abin da suke yi sai faman kai wa junansu harara. Ammi tana jingine da jikin kujerar barci ya soma ɗibanta. Dr. Jawan ne ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Jin sallama ne ya sanya Ammi motsawa daga baccin da ya soma arangama da ita. Gaisawa suka sake yi cikin salon ƙwarewa irin nasa na aiki. Ya shiga sake duba ƙafar Ramlat ɗin. Magunguna ya umarce ta da ta sha in ta kammala cin abinci, yana mai ficewa daga ɗakin. Sa'ilin da ta kammala ta fake idon Ammi ta soma baccin ƙarya. Ganin hakan ya sanya Saudat buɗe murya da ƙarfi tare da furta, "La, kika kwanta biki sha magani ba?"
Sai a lokacin Ammi ta lura da hakan. Kallon Ramlat ta yi kana ta ce, "'Yata, tashi ki sha magani mana, ko ba kya son warkewa da wuri?" Buɗe idonta ta yi a hankali ta marairaice fuska kamar ƙaramar yarinya ta soma faɗin, "Ammi, ai na warke yasin." Ammi ta matso kusa da ita sosai ta ɗauki magunguna ta soma ɓallo mata don ta sha. "Ammi, wallahi na warke, don Allah kada ki bani wannan abun." Caraf Saudat ta cafe da faɗin, "To ina kika warke ɗin? Salon anjima ki damu mutane da ihun ciwo ciwo. Ammi, wallahi in ba za ta sha ba ki kirawo Yaya kawai." "Haka ma za a yi," Ammi ta ce. Jin maganar Ammi ya sanya Ramlat ƙara haɗe fuska da sake maraicewa har da haɗa hannaye waje guda. Kana ta ce, "Dan saye da sadati Ammi, ki mini rai, wallahi maganin nan ba daɗi ko kaɗan. In na sha amai zan yi." "To ai daman shi magani ba don daɗi ake sha ba, sai don neman lafiya." "Ammi, wallahi kada ma ki tsaya tausaya mata, ki kirawo Yaya kawai. In dai ba so kike ta zama gurguwa gaba ɗaya ba. Kin ga mu ma mun huta ai da fitina." Saudat ta ce tana mai yi wa Ramlat gwalo. "Kin ga kirawo min shi kawai Saudat," Ammi ta furta. Cikin 'yan sakanni Saudat ta soma kiran layin wayarsa, yana ɗagawa ta shiga rattaba masa saƙon Ammi. Mamman da ke zaune ofis ɗin Dr. Jawad ya ja tsaki kafin ya miƙe. Dr. Jawad ya kalle shi da mamakin tsaki kafin ya ce, "Me ya faru kuma, sarkin tsaki?" Harara ya jefa masa kafin daga bisani ya furta, "Zan je kiran Ammi ne tare da ɗaukar wani babban mataki." Taɓe baki Dr. Jawad ya yi kana ya ce, "Allah ya bada sa'a." Ficewa Mamman ya yi daga ofis ɗin ya nufi ɗakin da Ramlat ke kwance. "Ku yi haƙuri, yau sai a slow nake ji na." Yana isa ya tadda Ammi na kiciniya da Ramlat wajen cusa mata magani a baki. Sororo ya bi Ramlat da kallon mamaki, a fusace ya ƙarasa shiga ciki. "Menene haka kuma, Ammi?" Jin muryarsa ya sanya Ammi dakatawa tare da kallonsa. Kana ta ce, "Ka ganta nan, tun ɗazu nake ta fama da ita ta sha taƙi." Kallon Ramlat ya yi fuska a haɗe tare da furta, "Karɓi ki sha." Ta marairaice fuska gami da furta, "Wallahi ɗaci. Dalla malama, karɓi ki sha ko na tattaka ki a nan wajen wallahi." "Ba ruwana da rashin lafiyarki," ya ce cikin daka tsawa. A tsorace ta amshi maganin da babu shiri ta hantaya a baki ta haɗiye ko ruwa babu. Ji kake muƙut ko kefa, Ammi ta ce tana shafa bayan Ramlat ɗin. Ramlat kuwa baƙin ciki ne fal cunkushe cikin zuciyarta. Wai yau ita ce ake yi wa tsawa gaban Ammi amma ta gaza furta ko da uffan ce. Kenan ta daina son ta? Ta tambayi kanta cikin zuciyarta. "Ammi, ina ga kawai a sallame ta mu wuce gida zai fi kyau, ta yi jinyar a can." Mamman ya ce, "A'a Mamman, bar ta a nan. Ka san har yanzu ba hankali. A nan za ta fi tsayawa wajen ba da gudunmawar ganin lafiyarta ta ɗore, amma in aka koma gida kai ma kanka ka san akwai matsala." Ya ɗan numfasa kaɗan kana ya ce, "Haka ne, shi kenan Ammi. Allah ya sawwaƙe." Da amin Ammi ta bi shi da shi. Bai bi ta kanta ba ya fice daga ɗakin. Tun da abin ya faru Saudat ke ƙunshe da dariyarta, ai kam yana barin ɗakin ta ƙyalƙyale da dariyarta tana mai nuna Ramlat da 'yan yatsa. "Kin gani ko Ammi, kin ganta ko tana yi mini dariya," Ramlat ta ce. Ita ma Ammi gimtse dariyarta ta yi gudun samun matsala. Kana ta ce, "Menene haka Saudat? Ba na so." Saudat ta kuma gimtse dariyarta kafin ta ce, "Babu komai Ammi, na daina." Ammi ta matsa kusa da Ramlat tare da faɗin, "Yanzu me kike so 'yata?" Kau da kai Ramlat ta yi tare da kono baki. Ita ala dole ta yi fushi da Ammi akan ta sa an mata tsawa kuma an ba ta magani ta sha. Saudat kuma kwashewa da dariya musamman da idanuwanta suka haska mata Yadda Ramlat ta turo baki gaba sai ka ce doguwar sakata. Ita kam oganniyar haɗe fuska ta yi kamar an bayyana mata saƙon mutuwa. Ammi dai rarrashinta take yi kamar ƙwan da ba a son fasa shi. Da wannan damar ta samu ta riƙa zuba taɓararta san ranta. Da yamma Anty Rahama ta kuma dawowa asibiti don sake ganin jikin Ramlat ɗin. A yadda ta iske ta sai kawai ta ba wa Ammi shawara a sallame su su koma gida. Jin hakan ya sanya mara lafiya turo baki da laɓewa kan gado. Ammi kawai murmushi ta yi ganin yadda ta laɓe kamar mage. Wasa-wasa sai da Ramlat ta shafe sati 2 a asibiti tana jinyar jikinta. Abubuwa da yawa suka faru, shagwaɓa, son jiki da ƙiriniya suka sake ninkuwa a wajenta. Abi ya dawo ya iske halin da take ciki. Zo ku ga taɓara wajen Ramlat. Shi kam Abi ya biye mata, duk abin da ta ce tana so ya yi mata yake yi. Wata guda ta ɗauka tana jinya, cikin hukuncin Allah ta soma samun sauƙi, don yanzu har tafiya tana iya yi babu abin dogarawa, saɓanin da da take dogara da sanda. Ramlat an natsu sosai ganin yadda take fama da ƙafa, amma dai son jiki da shagwaɓa ba ta rage ko da ƙwayar zarra ba. Duk da rashin ƙafar takan yi 'yar tsama da Saudat ko da Mamman, duk da yanzu shakkarsa take yi, musamman in ta tuna irin muguntar da ya mata duk kuwa da ciwon da ke jikinta. Wata rana ne tana zaune tana shagwaɓa ya shigo. Ganinsa bai saka ta natsu ba, sai ma ƙara abin da ya zo mata. Wani kallo ya watsa mata, maimakon ta ji jiki ta rungumi Sori, sai ma ta kuma narkewa jikin Ammi tare da masa gwalo. Hakan ya fusata shi har sai da ya saka ƙafa ya take ɗan yatsan ƙafar da ke ciwon, wanda sai da ta ga giftawar taurari. Ammi ta san ta yi ba daidai ba, shi ya sa ba ta tanka musu ba, kuma daman ta jima da dawowa daga rakiyarta. Wannan ya sa take taka tsantsan da kaffa-kaffa da shi, ji take ko da yaushe zai iya kuma zuwa ya mata fiye da haka. Ramlat ta warke sosai kuma Mamman ya tsaya kai da fata wajen an sanya ta a makaranta. Har sai da hakansa ta cimma ruwa. A Islamiyya aka jefa ta in ya ce ƙarancin addini ne ya saka take ta wannan shashanci. A lokacin kuma Kakalle ta zo ita da abokin wasan Ramlat. Duk da cewan zuwan nasu ba ta yi murna da shi ba tunda ba su zo a kan lokaci ba har sai da ta warke cewarta. Su dai lallashi kawai suke ta suburbuɗa mata har sai da ta daina kumfar bakin. Rayuwa na shuɗewa, Ramlat sai zuwa karatu ake yi a makaranta. Wanda da farko ta so kawo wasa, amma ganin Mamman na mata ba wasa ba ya saka ta natsuwa, don duk sanda ta dawo sai ya tasa ta gaba ya ji ko ta yi karatun, in ba ta yi daidai ba kuwa sai ta yi shi a tsaye, kuma ta haɗa da wankin banɗaki. Suna zaune Saudat, Anty Rahama da Ramlat wadda take bitar karatunta. Saudat ta kalli Ramlat gami da faɗin, "Yawwa na tuna, ina batun aikin da na saka ki kwanaki dab da za ki kwanta ciwo?" Ta jefa wa Ramlat tambaya. Ramlat da sarai ta gane inda ta nufa, amma sai ta waske da faɗin, "Me fa? Wani aiki kuma?" Ta mayar mata da martani da tambaya. Za ma ki waske ne yarinya, wallahi biki yi ba sai na fallasa asiri. Har yanzu fa naɗar sautin yana nan ban goge ba. Da sauri har tana zabura ta ce, "Don Allah da gaske ko da wasa? Kin gani ina yi miki wasa ne," Saudat ta ce. Don Allah ki yi haƙuri, zan miki anjima. Kin ga yanzu bitar darasi nake, kuma in yaya ya dawo ya ji ban yi ba, wallahi kashe ni ne kawai ba zai yi ba. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.